Shugabanci ina nan ɗauke da shi, kuma ƙara jaddada tajdidin jaddadawa da aka yi na cewa ka jagorance mu, ko da mutum 10 suka yadda suka ce na yadda ka zo ka jagoranci ma, an ɗora maka nauyi. So ni nawa shine Allah da zan yi iyayi na in gan cewa na yi abin da ya kamata ta kowane ɓangaren, ganin cewa an yi ma kowa adalci. A'a, to a yanda yake shine ai ga tsarin mu na jam'iyya, duk gwamnan da ya bar jagoranci, ko da a ce faɗuwa zaɓe ne aka yi, ko kuma in ba muddin wani gwamna a wurin ba, idan akwai gwamna yanzu to da shine ko ya al'amari yake, da shine shugaban jam'iyya. A lokacin da babu, so gwamnan da ya bari in take, to shine zai ɗauki wannan matsayin har kuma a samu wani sabon gwamna. Wannan muna fata kuma za a samu insha Allah.
Eh to, amma ina ya nema?
Gwamnan da ya bari nan take, nan take yau 2009 yin zaɓe, wa bari? Yawa ɓangarori na APC, ɓangarori APC ana ganin akwai ɓangaren gwamnati ne, akwai ɓangaren 'yan takara. Su kuma kusan 'yan takara waɗanda suka ce suna takara sun zo an yi wannan mu'amala da su. Babu sharaɗin komai. Kowa abin da yake nema shine ya za a yi tafi tare, a ɗauke mu tare, uwa ɗaya uba ɗaya tare muka fara. Babu wani condition wanda wani giɗaya akan cewa sai an yi kaza. Ba tarihi ka taɓa ganin abin da ya nasara ba tarihi ba? Sun ce ka bi tarihi mana. 1999 APP, 2003 ANPP, 2007 ANPP, 2011 ANPP, 2015 APC. Da Ubangiji ba mu ɗan 2003 ta gagara. Idan kason da aka yi cewa matsayin shugabancin ƙasa zai koma arewa maso yamma, wannan ko shakka babu. Na fito ma haka ne.